Ina masoya Annabi Muhammadu, to ku zo ku ci arzikin manzon Allah. Na ba da wannan sirrin sosai gaskiya a live, ban taɓa bayar da shi irin haka ba. To ya cancanta a ce gaskiya na bayar da shi. Ban taɓa ba wani wannan sirrin ba tsakanina da Allah ya ce bai yi ba. Kai ma ka ɗauka kai ma kanka, siyan data ya zama dole. Amma biya kan Allah shi ne yake biya. Man zalla zai yuqridullaha qardan hasana. Don haka na ba da, kowa ya ci arzikin Muhammadun Rasulullahi. Wanda Allah ya sa yake yawan nema, kana ta nema shekara da shekaru amma baka ganin amfanin abin. Gida a haya kake zaune ko kuma abubuwa duk sun rirriƙe ma ko kasuwanci baya tafiya. To in dai matsala ce ta rariyan hannu Allah ya jarabce ka da ita, wannan zaka nema guda uku kacal. Ka rubuta inna ma amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu a jiki. Ka daka yana ɗanye, ka shanya a inuwa. In ya bushe ka ƙara dakawa duk idan zaka fita neman abincinka. Dan Allah ɗan uwana, ɗan ɗebi kaɗan ka sa a jikin garwashin wuta ka turara hannuwanka da fuskarka. Alfarman manzon Allah, alfarman manzon Allah, in ka nemi abu Ubangiji zai tsaida maka shi a hannunka, ba zai gudu ba. Ba ni ke yi ba, Allah ke yi. Amma in Allah ya yarda idan kai zai yi. Ina ma kowa fatan alkhairi. Almajirin Kwalifan Fada Jibiya, 09036886757. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu cikin ceton annabi. Wannan kuma ɓangaren iyali, ana cin guda uku lokacin saduwa. Insha Allah ana samun gamsuwa sosai. Wannan ka gwada guda uku kamar haka, ka ɓalla ka ci, ƙara ɓalla ka ci, ƙara ɓalla guda uku, amma sai za a je saduwar tukunna. Sannan ana samun gamsuwa sosai. Ubangiji Allah ka rufa mana asiri fi duniya wal akhirah. Allah duk wanda idan ya zo guri na ba zai samu abin da yake so. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu al'umma Annabi Muhammadu, ina ma kowa fatan alkhairi. Wannan ita ce tumfafiya. To kun ga abin da na bayar nan, maganin ƙarfi na dangane daga gare ta. Kun gan shi nan? Wannan gashi nan, nan nake zuwa nima ina iba shi, ina haɗa ina tura wa mutane. Da dutse za ka zo ka kankare shi ran Lahadi. Ba a zuwa da kaya wanda suke da ƙarfi a jiki, ko da maɓalli na riga sai an cire, zobe a aje, waya a aje, mashin a aje, a taho ƙasa. Ka sa dutse kana kankare shi. Kun gan shi? Ko da hannu ka gani? Yana murmurowa. Kun gan shi? Wannan za ka je ka daka shi, ka shanya ya bushe, ba saman ƙarfe ba, ka daka. Ka raba shi gida biyu, rabi ka riƙa sha da nono, rabi ka riƙa ɗiba kana wanka da shi. Billahi lazi maganin ƙarfe ne mujarrabin. Sannan kuma shi ne again ga shi nan ɗin, wannan ɗin shi ne za ka ɗiba haka sai ka liƙa ma haƙorinka in yana ciwo. In za ka kwanta bacci, ga shi nan, ko da hannu ka ɗiba haka, ka ɗan ɗiba ka liƙa, in Allah ya yarda za ka ji washe gari kamar an maka cire ƙaya. Billahi lazi wannan yana yi. Kun gan shi? Kun gan shi? Ko da hannu ma ana ɗiba shi wannan. Kun gani, tumfafiya ce, sai wadda ta ƙosa. In ba ta ƙosa ba, ba za ka same shi ba a jikinta. Kun gani ba? Wannan mujarraban ne fa. 09036886757. Fatan alkhairi. Dina ciwon haƙori ya kai ma ya matsa maka kenan. In dai ba na ajali ba ne, billahi lazi in kai aiki da wannan, tik for tik ne, yanzu yanzu ne. Ina ma kowa fatan alkhairi, amma 'yan uwa sharing dan ƙara dan manzon Allah.